Kuma soyayya ta ni da wannan tafiya ta ku ita ce yadda kuke ɗaukaka musulunci. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da wannan lokaci. A malam, ko zai iya bayyana mana sunan shi?
Eh to, sunana Abdulhadi Ibrahim Kabara. A dole Dela Kabara.
Malam Abdulhadi Ibrahim Kabara. A ka tsinci yan uwa almajiran Malam Ibrahim Zakzaky a sun fito domin gudanar da Maulidin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kai da wanne kallo kake ɗaukar su? Me za ka iya cewa kan fitowar da suka yi?
Eh to, a taƙaice ni dai gaskiya zan iya cewa dai kan wannan rana ta fitowar wannan almajirai na Malam Sheikh Ibrahim Zakzaky, gaskiya ni abun ya ƙawatar da ni. Kuma dama duk shekara suna fitowa, kuma duk shekara na kan fito na zo na gansu. To kuma soyayya ta ni da wannan tafiya ta ku ita ce yadda kuke ɗaukaka musulunci. Ban ƙara yarda da cewa lallai ɓangaren Shi'a ita ce soyayya ta gaskiya ba sai a wannan faɗi da yaƙi da aka yi da Isra'il da
Amma ka fahimta a tsakanin yaƙin da yake gudana?
Eh, gaskiya na fahimci abubuwa iri-iri, domin mahaifinmu, ko in ce kakanmu, ya taɓa gaya min in dai su ba sa raye, mu muna raye, akwai wasu mutane da Allah zai turo su waɗanda su za su fatattaki Yahudawa. To ni gaskiya a karan kaina ni yanzu na tabbatar da cewa lallai ashe wannan tafiya ta ku tafiya ce mai kyau, mai mahimmanci, domin da kaina da idona na ga yadda Yahudawa suke guduwa. Kaga kenan a wannan karan musulmi shi ya nasara a hannun Yahudawa.
Masha Allah, amma malam ya fahimci wannan abin, kuma ya fahimci cewa lallai 'yan Shi'a a yanzu a wannan lokacin, musamman jamhuriya ta Iran, ita ce wata ƙasar da take fatattakar Yahudawa a wannan lokacin da muke ciki. To amma malam, me kake jira akan ka fara ba wa musulunci gudunmawa kai ma?
Eh, gaskiya dai ina dab da ba musulunci gudunmawa dangane da shigowa ita wannan tafiya. Dalili
Faɗin Allah subhanahu wata'ala yana ya cewa in tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Ku taimaki addinin Allah, shi ma Allah ya taimaki al'amuran kuma ya To amma yana da kyau malam, tunda ya fahimci haka, shi ma ya fito ya taimaki addinin Allah ne, kuma wataƙila a ciki Allah zai dafa maka, ba ma wataƙila ba ne, gashi alƙawarin Allah ne.
gaskiya, Gaskiya ne.
To yanzu malam dai a shirye yake domin ya fito ya ba da gudunmawa.
Eh, insha Allah a jira ni nan da ɗan wani lokaci, kuma ina muku fatan alheri.
To, masha muna godiya,
Insha Allah, da ni da iyali na gaba ɗaya. Insha Allah.
Muna godiya, Allah saka da alheri. A ku ci gaba da kasancewa da SC Press TV, tashar Maulati sai ta Zainab, domin kawo muku rahotannin yadda wani duk manzo sallallahu alaihi wasallam yake gudana a Kano da kewaye a daidai wannan lokacin mai albarka. Mun gode, wassalamu alaikum.